Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah ya yarda zan nuna mana yadda za mu buɗe Facebook Content Monetization. Facebook sun buɗe min monetization a ƙasa da wata ɗaya na cimma hakan, kuma a yanzu haka Facebook sun fara testing ɗin account ɗina da wasu 'yan daloli. To idan kana so kai ma ka samu wannan, ka bi ni cikin bidiyon nan. A wannan bidiyon zan gaya maka step guda shida da ya kamata ka bi, ko in ce guda biyar da ya kamata ka bi domin ka buɗe monetization a account ɗinka. Duk posting ɗin da kai, duk rubutun da kai, duk status ɗin da kai, kowanne kai za a riƙa biyan ka. Ka bi ni cikin bidiyon step by step. Sabida haka bari mu je na farko. Na farko, dole sai ka mayar da pejin ka, ko in ce shafin ka, profile ɗinka, in profile ne, sai ya koma professional mode. Professional mode shine friends za su koma followers, ya dinka nuna followers. Abokananka ba za su tashi daga friends sai su dawo followers. In dai kai wannan ya koma professional mode, bidiyo ɗaya kawai idan ka ɗora shi ya tafi viral zai iya jawo maka monetization a Facebook. Sai kuma na biyu. Na biyu shine posting original content. Posting original content ba wani wahala ba ne ba, don in an ce mutane su riƙa posting ɗin a original content sai su riƙa ganin kamar an ba su aiki. Ba wani abu ba ne, ka ɗau wayarka kamar haka, ka yi recording ɗin kanka ko ka yi recording ɗin hanya. Wani za ga kamar yanzu da ana damunan nan, za ga kawai yana yi wa ruwa bidiyo, ana ruwa ya yi bidiyo ya ɗora. To a wannan idan misali kai guda biyar ka ɗora shi a rana ɗaya, ka ɗora sau biyar, yau ka ɗora, gobe ka ɗora, a haka in dai kana yi a cikin sati ɗaya, bidiyoyi na farko da ka fara yi ba lallai su samu views ba, amma idan ka ɗora, duk inda ka ɗora bidiyo guda 20, za ka gane cewa to yaya abin yake aiki. Amma in ka ɗora bidiyo 20 ka kasa gane ya abin yake, to bana tunanin za ka gano wani abu. Dama haka ake in za ka yi testing ɗin account, ka ɗora wasu adadin bidiyoyi sai ga menene yake aiki, sai ka ci gaba da ga abin da yake aiki. Dole sai kana ɗora original content. Idan ka duba a cikin Facebook app ɗin nawa ko Facebook account ɗin nawa, abin da nake ɗorawa da farko na fara recording ɗin kajina saboda in yi testing ɗin account ɗin. Ko da yaushe in na tashi da safe kaji sai in musu bidiyo in ɗora. Wani zai iya ganin to ai wannan ma bai yi ba da ma'ana ba, to amma ni haka na riƙa yi. Sai kuma na uku, sai ka bi community guidelines ɗinsu. Facebook suna da dokoki kamar raguwar platform, kamar ka ce TikTok, YouTube, ko ina suna da doka. Abubuwa ba zai yiwu ka riƙa ɗora kamar waƙoƙi na waƙa na wasu, ko kuma ka riƙa irin wannan abin, ko ka riƙa yin abubuwa masu risky ko wuƙa ko violence, irin wannan abin. In dai suna ganin irin wannan ko kuma kalmomi marasa daɗi, duka algorithm ko in ce AI ne yanzu suke amfani da shi, yana saurara ko me ka faɗa, ya san me ka faɗa, kuma kai tsaye zai iya ɗauke wannan bidiyon a matsayin ka yi violating ɗin rules ɗinsu. To bayan ka bi dokokinsu, sai kuma abin da ya kamata in ce na huɗu, abu na huɗu shine building audience, ba followers ba. Wani zaka ji yana cewa zai samu followers. Zaka iya samun followers, misali a ce a pejin ka ka samu mutum 5,000, idan kai posting su dinga ƙyale maka posting ɗinka ba tare da sun yi liking ko sun yi comment ko sun yi sharing ba. Audience su ne waɗanda ko da yaushe abin da ka ɗora suna son shi kuma sun gamsu da wannan abin 100%. Za ga idan kana da wani account ɗin yana da followers kamar guda 10,000, amma zai yi posting ka ga da ƙyar mutum 100 suka kalla. Ka gane? To wannan kawai ya tara lambobi ne na followers. Amma idan kana da engaged audience, to wannan shine abin da ake so, account ɗin zai girma fiye da yadda kake tsammani, ba kawai tara followers ba. Shi yasa za ga wani lokacin account ya girma yana da followers 50,000, amma an yi posting gaba ɗaya za ga abin da account mai 5,000 ma yake yi shi baya yi. To building audience, ko me za ka posta ya zamana mutanen da suka yi following ɗinka suna ganin irin wannan abin da kake ɗorawa. Sai kuma mu je na biyar. Abu na biyar shine wajen inda kuɗin suke. Check inda za ka je ka duba ka gani kuɗin sun duro ko ba su duro ba, ko kuma you are ready to apply. Ka gane? Nan ne za ka je ka duba gani. An baka dama ka yi setup. Da an baka dama kawai da ka shiga shikenan, wani ɗan koren abu ne. In an nuna mana a cikin wani sabon account ɗin zan mana bidiyo, zan nuna mana yacce ake yi. Amma ba abu ne mai wahala ba, ba ɗaga hankali. Ka kula za ka ga Nawa ya ce. Sai kuma na shida shine yanda ake yin applying ɗin. Applying ɗin shi ma ba wahala. Kawai idan Facebook ta turo maka content monetization, za ka je kawai ka tattaɓa terms and conditions ɗinsu, shi kenan. Abin da nake so da kai shine kada ka je ka buɗe Facebook account ka riƙa ɗora random clips ko ka riƙa ɗora wa'azi ko wasu abubuwa da yawa haka. Ba lallai account ɗin ya kai labari ba. Ko ka ga wani account ɗin yana ɗorawa ko da yaushe kuma yana samun views, ta iya yiwuwa tun kafin su kawo wannan tsarin na ko copyright ko wani abu makamancin haka yake ɗorawa, ko kuma already sai da account ɗin ya girma tukunna ya zo out of idea, kawai sai ya riƙa ɗora irin wannan abu. In ka kula a cikin wannan page nawa, za ka ga ina ɗora comedy da sauransu, wanda dama ba shi ne abin da nake ɗorawa ba. Na ɗora ne sakamakon account ɗin na daɗe ban yi posting ba, to saboda in ɗan farfaɗo da shi sai na ɗan ɗora, amma zuwa wani lokaci zan sauke shi. Ma'assalama, wannan dai shi ne. Idan kuma kana so shi ma Facebook ɗin naka ya zama active, to ka riƙa yin status. Yanayin yin status ɗinka yana nuna cewa account ɗinka is active. Duk lokacin da ka ɗora long form video zai je inda ake so, ko kuma in ce reels. In ka ɗora reels ko dogon bidiyo mai minti 3, minti 4, shi ma za a tura shi zuwa ga mutane saboda account ɗin naka is active. Ko da yaushe in ka tashi da safe ka yi status, da yamma ma ka yi status. Ko da baka da abin postawa, kawai ka ɗan yi rubutu ka ɗora. Hakan yana nuna cewa account ɗin is active, ko da yaushe yana yin aiki. Babu wahala a Facebook gaskiya. Ni ban taɓa ganin abin da za a ce Facebook wani monetization da yake da sauƙin da ya wuce na Facebook ba gaskiya. Yana da sauƙi domin na gwada na gani. A ƙasa da wata ɗaya na buɗe monetization ɗin Facebook. Ƙasa da wata ɗaya. Da ina da followers 5,000 suka koma 11,000 a cikin wata ɗaya. Kuma ga shi nan sun fara testing ɗin account ɗin da 'yan sauran 'yan kuɗaɗe. To ba shi da wahala, in kana so ka yi za ka iya zuwa kai ma ka je ka yi, ka fara posting. Ka bi duk abubuwan da nake so. Kuma sannan zan ƙara mana wannan bidiyon zai zama kamar part one. Zan ƙara mana part two inda za mu ƙara ganin komai da komai, ko inda zan ɗau wani account ɗin in riƙa posting cikin ƙanƙanin lokaci in buɗe monetization ɗin shi, in nuna mana yadda za mu yi applying da sauran duka da yacce ake cire kuɗi da komai da komai. Wannan shi ne. Idan kana da wata tambaya ko kana da wani abu, ka gaya min a comment section. Ma'assalama.